Alaikum ‘'ya'yanmu amanar mu kashi na 11. Turo baki Mufida ta yi ta tashi ta bar wajen. Dariya suka sa mata. Momi ta ce ka bar ta za ta sauko ne. Kallon Mubina ya ce ki haɗo mani Lipton ki kawo mani. Yau ba na son takura, kada wanda ya zo mani ɗaki. Amir ya ce yaya yau fa za ka koya mana wannan game ɗin da ka ce. Jamil ya ce ki je Momi ta koya muku, amma yau hutawa zan yi. Amira ta ce yaya dan Allah. Dadi ya ce kun ga yau babu aiki, ku bar shi ya je ya huta. Ita ma Mubina kun ga ya ce ba za ta je mashi ɗaki ba. Turo baki Mubina ta ce Allah Daɗi ba bacci zai yi ba. Saurin kallon ta Jamil ya ce Daɗi ya ce to me zai yi? Mubina ta ce wani fim. Hannu ya sa ya rufe mata baki yana faɗin wai dan na ce ta je ɗakin ta ta yi kallo shine take faɗar haka. Dariya Momi ta ce yau dai mun gan ku a rana. Tunda ta ce a ɗakin ka za ta kalla ka bar ta mana. Ka san halin Mubina, idan ta fara fushi yau babu mai iya sauko da ita. Dadi ya ce Mubina ɗaukar muku kayan break ɗin ku tafi. Gwalin Mubina ta yi mashi ya juya yana murmushi. Dadi ya ce idan baka zauna tare da ƙanwarka ba da wa za ka zauna? Wannan ai shine zumuncin. Wasu ma suna so su ga yaransu suna haka amma Allah bai haɗa kansu ba. Wani gidan idan ka je babu wata shaƙuwa tsakanin yaran gidan. Kullum sai faɗa tsakanin sako da sako. Shi yasa nake ma Allah godiya. Tsakaninka da Mubina kamar ba ita ce take bi maka ba. Kun haɗa kanku gwanin sha'awa, kowa ya gan ku sai kun burge shi. Ina alfahari da yarana domin ban taɓa jin kuna faɗa ba. Kuna matuƙar son junanku. Shi yasa bana fatan abin da zai raba kanku. Momi ta ce ƙawata kullum faɗi take wai har so take ta zo gidan nan. Babu abin da yake burge ta sai irin yadda yarana suke zaune lafiya, kowa yana kula da ɗan uwan shi. Dan Allah ku ƙara haɗa kanku, kada ku bari wani abu ya shiga tsakaninku har ya raba kanku. Shi yasa nake jin daɗin yadda baku da ƙawaye, na san su ne za su iya raba kanku. Jamil ya ce insha Allah Momi. Hannun Mubina ya kama yana faɗin mu je ƴar ƙanwata. Dariya suka sa, ƙarami ya tashi yana faɗin bara na je na yi lallashi. Dadi ya ce ai kun fi kusa. Suna shiga ɗakin ya saki Mubina ta kalli TV, murmushi ta ce ai dama na san abin da kake kallo kenan. Murmushi ya ce kawai ina jin daɗin kallon shi. Aje kayan da ke hannunta ta ce yaya ni ma jiya ko? Kallonta ya ce me ya faru? Murmushi ta ce ba komai. Zauna mu ci abinci. Murmushi ya zauna ya ce ni kallo zan yi sai dai ki bani. Zama ta ce an gama yayana. Dariya suka sa. A cikin kwana biyu Jamil da Mubina a ɗaki ɗaya suke kwana. Sheɗan ya samu damar shiga zuciyarsu. Sam Jamil baya so Mubina ta yi nesa da shi. Gaba ɗaya weekend ɗin a tare suka yi shi. Ko sallah a cikin ɗaki yake yin ta. Cikin kwana biyu kaɗai Jamil ya canza. Ta gefe ɗaya kuma Yasir yana ƙara ingiza shi akan kallon fim ɗin banza. Da ya gama wani yake kawo mashi. Har Mubina ta saba da irin abubuwan da Jamil yake mata. Yanzu sam ya daina jin kunyarta. Ba su da fim ɗin kallo sai na batsa. San iyayensu ba su lura da halin da suke ciki ba. Asabe da Laure kaɗai suka san cewa Mubina tana kwana a ɗakin. Ranar Monday da Jamil zai tafi aiki rigima Mubina ta sa wai sai sun tafi tare. Jawo ta ya rungume ya ce baby idan kika bi ni hana ni aiki zaki, kuma idan ina kallon ki ba zan iya tafiya na yi aiki ba. Na yi miki alƙawari da wuri zan dawo. Za ta yi magana ya haɗe bakin su, murmushi ta yi ta ɗora kanta saman ƙirjin shi. Ɗago ta ya ce kin yarda ko? Kai ta ɗaga mashi ya ce yauwa my baby, mu je ki raka ni. Sai da ya tafi sannan ta shige, kai tsaye ɗakin shi ta koma ta kulle, ta kunna kallo ta kwanta. Da Yasir suka fara cin karo, hannu ya bashi suka gaisa. Yasir ya ce wallahi gani nake kamar sabon ango. Ka ga yadda kake sheƙi, fuskar ka tana wani fitar da annuri. Jamil ya ce ba dai za ka ji komai ba, mu je yau akwai meeting. Yasir ya ce to mu je. Gidan su Salim ana nan ana shirye-shiryen biki. Cikin ikon Allah ya samu gida mai kyau a Hotoro. Duk wani gyara ya yi. Umma da kanta ta haɗa ma Jidda lefe. Sosai kaya suka yi kyau. Lokacin da suka kai kayan kowa sai da ya yaba su. Hamza da Laila sai shirin fati suke yi don sun ce sai sun yi fati. Shi dai Salim jin su kawai yake don ya san halin abban. Zaune suke a falo har da Umma. Laila tana zaune kusa da Umma ta sha hijabin ta kamar kullum. Hamza ya ce Allah yaya mu dai sai mun yi fati. Kawai ka ba mu kuɗi mu haɗa da kanmu. Laila ta ce gaskiya dai, amma a ce za a yi biki a gidanmu babu wani fati. Salim ya ce babu wani fati da zan yi, na san ko na ce zan yi Abba ba zai bari ba. Umma ta ce to meye amfanin fati ɗin? Ku bar shi kawai a yi walima, aure ma zai fi albarka. Dalilin da yasa auren yanzu baya albarka saboda yawan shagulgula da ake yi su ne suke kwashe albarkar auren. Hamza ya ce Umma rana ɗaya ne fa kawai, kuma kowa yana alfahari da irin wannan rana ta bikin shi. Turo ƙofar ɗakin Abba aka yi, saurin kallon wajen suka yi. Abba ne ya fito yana faɗin to sarkin 'yan surutu. Sosa kai Hamza yana murmushi, zama Abba ya ce Hajiya kin yi daidai, babu wani fati da za a yi a gidan nan, walima kaɗai za a yi. Kuma ko da wasa na ji an ce kun yi fati ko ba a.
Garin nan kuka yi ba, wallahi sai ranku ya ɓaci. Dama na san Salim bai da matsala, Hamza da Laila su ne masu matsala. Ba za ku taɓa ɗaukar abin da nake faɗa muku ba. Idan za ku cire ma ranku ruɗin sheɗan gwara ku cire. Hamza ya ce Allah ya huci ranka Abba, insha Allah ba za mu yi ba tun da baka so. Laila ta ce a yi haƙuri Abba, ba za mu ƙara ba. Murmushi ya ce yauwa yaran albarka. Haɗa ido suka yi ita da Hamza, gira ya ɗaga mata suka saki murmushi. Laila ta ce Abba maganar mu ta jiya. Murmushi ya ce ina sane da ke. A yau zan ba Salim kuɗi ya haɗa maki kayan kallon, amma ki riga sanin irin fim ɗin da zaki kalla. Kin san bana son kallon marasa kyau. Laila ta ce an gama Abba. Umma ta ce yanzu duk kayan kallon da suke falon nan ba su ishe ta ta yi kallo ba sai an haɗa mata nata a ɗaki. Ka san irin illar da hakan take haifarwa? Ni dai idan zaka bi shawarata a bar saka kayan kallon nan. In dai fim na Allah ne, in dai fim na Allah ne mutum zai zauna ya kalla a falo. Abba ya ce ko ma menene na fi son ta riga zama cikin ɗakin ta. Ni ma bana son yawan zaman falon da take yi. Idan tana ɗakin zai fi. Amma idan ta zauna a falo kowa ya shigo sai ya ganta. Ni ma na ji daɗin maganar kayan kallon da ta kawo mai. Yin haka shine zai fi. Su ma su Hamza ai suna da nasu. Umma ta ce Alhaji yanzu saboda ita kaɗai sai an sa mata kayan kallo. Ka bar ta ta riƙa kallo a falo mana. Abba ya ce ya isa, bana son yawan surutu. Kuɗi dai nawa ne. Kai Salim an jima ka zo ka karɓi kuɗi ka siyo mana kayan kallo. Salim ya ce to Abba. Miƙewa yana faɗin an jima ki je gidan Alhaji Dikko ki kai matar shi kayan sa ranar Salim. Jiya da na bashi aibi yake tambaya na ina na matar shi, duk sai kunya ta kama ni. Ya kamata a ce yanda muke abota a ce kuma kuna ƙawance da matar shi, amma ke kin ƙi zuwa gidanta. Gaba ɗaya zuwan ki gidan bai fi sau uku ba. Umma ta ce ka san ni bana son zuwa gidan masu kuɗin nan. Ka san halin matar abokinka ta fi son kula ƴan uwanta akan kowa. Abba ya ce ko ma menene ki je ki kai mata, bana son mu ƙara haɗuwa. Ya ƙara tambaya ni na tafi. Baki suka haɗa wajen faɗin a dawo lafiya. Abba ya ce Allah ya sa. Umma ta ce Laila ki shirya an jima mu je a kai musu tunda ya ce haka. Laila ta ce gaskiya Umma in dai da irin shigar da Abba ya ce na riƙa fita zan je na haƙura. Umma ta ce ai ko ba za ki riƙa fita ko ina ba domin wannan shigar babu ranar daina ta. Salim ka ba mu Hamza makullin motar ka an jima ya kai mu. Salim ya ce to Umma. Ina so ma bayan bikin nan na ma Abba magana ya ƙaro mana mota ɗaya ko dan saboda Hamza. Kin ga za su riƙa tafiya da Laila makaranta kuma idan za ki fita wani waje zai riƙa kai ki. Umma ta ce na sha faɗa mashi haka, ka san halin abban ku da kuɗi ai, amma yanzu tun da ya ga kuna bin dokar shi ko me kuke so zai yi maku. Laila ta ce Hamza ya maganar mu? Murmushi ya ce komai ya zama daidai, zuwa anjima za ki ji bayani. Tsaki Salim ya ce munafuccin banza. Umma ta ce kai kuma ina ruwanka? Maganar su ce fa. Salim ya ce wallahi Umma waɗannan yara akwai munafuccin da suke ƙulla. Umma ta ce ko ma menene sun fi kusa ƙanin ta ne fa, bana so kana sa musu baki, so kake su daina sakewa da kai. Hamza ya ce ki bar shi Umma, na san ya fara baƙin cikin rabuwa da gida ne. Filo ya ruga mishi yana dariya. Laila ta ce ka rabu da shi, idan ya yi aure ba zai riƙa ganin mu ba. Salim ya ce ni ma bana son ku zo, kada ki je ki hure wa matana kunne. Murmushi Umma ta yi ta tashi tana faɗin kai ma da baka ji daɗi ba a ce ƙannenka ba sa zuwa gidanka. Hamza ya ce ai wallahi idan na kwaso yunwa can zan riƙa zuwa. Laila ta ce ai mun samu wajen zuwa. Salim ya ce duk inda da ɗakin ku. Tashi ya bar falon. Hamza ya ce ke mun fa gama magana da Muji. Lokacin da ya ga hoton ki kin ga yanda ya ruɗe. Yana tambaya ta nace mashi yayata ce tun jiya yake kira na. Nace mashi ya bani lokaci na shawo kanki dan baki kula samari. Dariya suka sa ya ce ai dole na kankaro maki aji. Laila ta ce na gode, daga yau zan fara shigowa gari. Hamza ya ce Allah dai ya kau da idanunsu Abba da Umma ta ce amin. Maryam, Maryam, wai kina ina ne nake ta kwala maki kira haka? Fitowa Maryam ce tana faɗin wallahi Halima na tsaya jira. Mama ta ce yauwa. Mama ta ce yamma tana yi, gara ku yi sauri ku dawo kada abban ku ya zo ya samu ba nan. Maryam ta ce kin san ma ɗinkin nan bai gama ba. Mama ta ce ai ko gara ki je ki same shi yau fa saura sati 2, gwara ki haɗa kayan ki waje ɗaya. Halima ta ce mama daga can fa gidan yaya Amina za mu wuce. Mama ta ce me kuma za ku yi? Ba shekaran jiya kuka je ba? Halima ta ce wai wani saƙo za ta ba ma yaya Maryam. Mama ta ce ai fa in dai Amina ce bata ki kullum kuna gidanta ba. Tun da bikin nan ya matso Maryam ta ce tashi mu je kada mu yi dare. Mama ta ce ku gaishe su dan Allah kada ku zauna, suka ce to. Mima ce ta fito daga kicin ta ɗora abincin dare. Mami ta ce Mima idan kin gama ɗora miyar zo ki karɓo kuka can gidan uku. Mima ta ce mami me Sauda take yi ne? Mami ta ce wanka ta fito shiryawa take yi. Mima ta ce Allah mami bana son shiga gidan uku dan Allah Sauda ta je ta karɓo. Mami ta ce to je ki faɗa mata ta yi sauri. Nafisa ce ta fito daga ɗaki tana ƴan waƙe-waƙenta, daga ita sai ƙaramin wando da wata riga iyakar cibi. Kanta kitson ulu ne ta sake shi har baya.
Kicin ta shiga ta fara ƙoƙarin ɗora girki. Mijinta ne ya fito cikin shirin shi na fita. Kallon shi ta yi ta ce, "Dear, ina kuma zaka je?" Hula yasa yana faɗin, "Yanzu zan dawo, wani abokina ne ya mani waya yana bakin titi, zan je na same shi." Tasowa ta kama hannun shi ta ce, "Mu je na raka ka." Tsaki Mima ta ja, Mami ta ce, "Aikin banza. A haka da kike mashi wannan rawar kan baya hana idan ta haɗo ku ya kama ki ya zane kamar ɗiyar shi." Mima ta ce, "Ni wallahi dariya ma take bani, ta maida mu kamar wasu kishiyoyinta. Dan Allah Mami, idan kuɗin su ya ƙare kada ki ƙara amsar wasu, ki ce su tashi. Allah bana son zaman su a gidan nan." Mami ta ce, "Haka kawai ina samun kuɗi zaki ce na kora su? Ban ga ruwa ba, ban ga ruwa ban kuma ga shuka. Idan na samu wani zai kama zan bar su tafi, amma matuƙar ban samu kowa babu inda za su." Duka bala'in ta iyakarta da mu kallo, bata isa ta ce za ta faɗa mani magana mara daɗi ba, bare kuma duka. Sauda ce ta fito tana faɗin, "Mami, ki daina biye ma Mima, ban san me suka tsare mata ba, duk ta bi ta samu su. Baki sani ba zunubi kike ƙara ma kanki tunda kullum sai kin yi gulmar su. Ke da zaki bar gidan nan ma ina ruwanki da zaman su?" Mima ta ce, "Dama aike kullum goyon bayan su kike yi." Mami ta ce, "Ya isa haka, amshi ki siyo kuka ta 50." Karɓar kuɗin ta ta fita. A zaure ta ci karo da Nafisa, kusan ture ta yi, hakan yasa Nafisa ta bata hanya ta fita. Daidai ta sha kwanar layin su ta haɗu da mijin Nafisa. Murmushi ta ce, "Me kake a nan?" Ya ce, "Ke nake jira." Matsawa ta yi kusa da shi ta ce, "Ya aka yi kasan zan fito?" Ya ce, "Ina jin lokacin da Mami ta ce a kira ki ki siyo kuka ai. Ni ma bai yi niyyar fita ba, kawai ina son ganin ki ne yasa na fito." Sauda ta ce, "Mu je kada 'yan sa ido su gan mu."